Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni. Yau bidiyo mu na yau zamu magana ne dangance da maganar da Kapitan Ibrahim Traore ya yi na zargin ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Benin da horar da 'yan ta'adda. Yau wani babban na hannun daman shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya mai da martani ga gwamnatin ƙasar Burkina Faso. Ya ce maganar da Kapitan Ibrahim Traore ya yi magana ce wadda hankali bai ɗaukarta, kuma ya yi ta ne domin tara zaune tsaye. Ya yi ta ne domin tara zaune tsaye ga hukumomi namu, ma'ana ga talakawa wanda suka shafi ƙasar Burkina Faso da ƙasar Cote d'Ivoire. To su kansu talaka sun gane cewa wannan hanya da aka ɗauko wata hanya ce ta haɗa hitina, ta tada hasimi ga talakawa na Cote d'Ivoire da na Burkina Faso. To sun ce talakawan da kan sun ce da Niger da Burkina Faso da Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe duka suna da ma'amala ta ƙwarai da su. Ma'ana suna ma'amala ta ƙwarai da wannan mutanen a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Har yau bugu da ƙari ya ce idan mutum jaki ya halbe shi, idan jaki ya halbe ka kan rama, magana da ya gaya ma shi gwamnatin ƙasar Burkina Faso, shi wanga wani na hannun damar jam'iyya mai mulki a na ƙasar Cote d'Ivoire da cewa jam'iyya Alassane Ouattara kuma conseiller ne à la présidence, ya ce idan jaki ya harbe ka kan rama, kai da shi duk kun zo ɗai. Ya kuke ganin magana ga tashi? Magana ga da yayi ta zama wani kamar haka nan: idan jaki ya harbe ka kan rama, ka zan duk ɗaya kai da shi. Kuma idan mutum ya ɓace ka, ma'ana kan rama, ka zan kai da shi duk guda. Kenan aka ce mai hankali, mutum mai hankali bai taɓa kallon mai hankali ya zage shi ko kuma ya ce mishi wani bai da hankali. Maras hankali shi ne ke ganin mai hankali ya ce mishi bai da hankali, amma mai hankali bai ganin mai hankali ya zage shi bai da hankali. Amma mahaukaci shi ne ke ce mai hankali mahaukaci. Wanda suke zagi a kafar TikTok, wanda sun kame da kafar TikTok kafar zagi ko kafar cin mutuncin wasu, su ne ke da wannan irin tunani. Yau duk wanda ka ga zage ka, shaida ya ramma nashi ne, sannan na zaka kawo maka zagi. Da haka yana muku fata alheri. Wannan magana da aka maidan ma gwamnatin ƙasar Burkina Faso, an maida mishi radi daidai da abin da ya faɗi. Kuma ƙasar Benin da kuke kira ƙasar Benin, lokacin da ƙasar Burkina Faso da Mali da Niger suka aje base ta Faransai da base ta American da base ta Jamus da inana, ƙasar Benin ba ta sa baki cikin al'amura ba. To me yasa ku kuma yau za ku to ku ce ƙasar Benin ta aji Turawa? Lokacin da kuka ka Turawa, ƙasar Benin ba ta tsoma tofa bakin ta cikin al'amuran ƙasashen ku. Dan rashin ta faɗi, dan an rasa yadda za a yi, sai a hito ana cewa ana zargin wasu ƙasashe, a ce ƙasar Benin tana da hannu na ajiye 'yan ta'adda, ana horar da 'yan ta'adda cikin ƙasar Benin. Shi yasa yanzu ita Niger ba ta buɗe iyakarta da Benin. Shi gwamnatin Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore, lokacin da duk yake wanga zarge-zarge, ƙasar Benin, tsakanin shi da ƙasar Benin, iyakar shi tana rihe ko tana buɗe? Wannan tambaya ce mun ba. Tsakanin Burkina Faso da Cote d'Ivoire, iyakar su tana buɗe ko tana rihe? Wannan sai ku ba kanku amsa, sai ku gane cewa wani abu ne ake nunawa na cewa ku an mai ku san komai ba, ana yawo da hankalin. Saboda shi gwamnatin ƙasar Burkina Faso wata hanya ce da ɗauko wadda suke neman ya samu wani abu, yake neman ya samu wani abu. Ina son wannan hanya da an ɗauko, ya ɗauko kaya daga Togo aka biyo ta Burkina Faso, zai sami kaso. Ya aka ɗauko kaya daga Togo aka biyo ta Burkina Faso, zai sami kaso. Kuma sojojin mu su ne ke shan wahala, su ne ke rakiya tun daga cikin Burkina har cikin Nijar.
Nan bagas ya sami banza ɓantas ba tare da sha wahala ba. Dan Allah da annabi mutanen mu, idan za ku yi magana ku dinga yin tunani kuma ku dinga faɗin magana wadda take da daɗi. Yau akwai abubuwa da dama wanda gwamnatin mulkin sojin Nijar suka yi wanda hankali ma bai ɗauka. Hankali ma bai ɗauka. Na ɗai, sun yi maganganu cewa sun rage farashin abinci, sun rage farashin shinkafa, kuma wanda bai yi wannan abu ba zai yi ba, bai yi ma ba. Tunda ba ku tursasa ma 'yan kasuwa. Ɗan kasuwa bai zuwa ɗau kaya da tsada a saka a tursasa shi ya sai da wannan kayan da ɗauko da araha. Gwamnati ita ce take iya ɗaukowar abu zaka sayar ma talaka da arha, saboda ita gwamnati ce. Tana iya ta sayo shi ma da tsada, zaka ta kada firin shi don saboda talaka ya umfana. To me yasa ba ku yin haka? Me yasa ba ku yin haka? Ai haka na kamata ku yi, karya farashi ga 'yan ƙasa don faranta musu rai, domin su goyi bayan mu. Lokacin da za mu magana, muna magana cikin mutunci da girmamawa. Cikin mutunci da girmamawa muke magana. Waɗanda suke zagi su ci gaba da zagi. Idan ka maida mutum raddi ta zagi, shine da jin daɗin ka maida mai raddi. Muna kallon ku duk wanda suke zagi, muna kuma jin abin da kuke faɗi. Amma mu tarbiyya an koya mana ita, ba a koya mana zagi. Duk abin da muka yi to muna faɗi, abin da muka tabbatar ne ko abin da muka sani. Da haka zagi da mai zagi da wanda bai zagi, duk da muka ɗauki shi. Abin da muke yi, muna fatan ƙasarmu ta Nijar, Allah ya zauna da ƙasarmu ta Nijar lafiya, ya kuma kare mana sojojinmu da ke filin daga. Abubuwan da sun kawo mana cikas ga ƙasarmu ta Nijar, Allah kawo mana sauƙin su. Nan muka zo ƙarshen wannan shiri, da mu fata da ku biyo ni share wannan bidiyo da like.